Cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko ya shu. Sannan wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya karrama maƙocinsa. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya karrama baƙonsa. Wannan hadisi yana nuna mana cewa waɗannan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata suna daga cikin ayyukan imani waɗanda imani ba zai cika ba sai da su. Ayyuka kyawawa duka suna shiga cikin ma'anar imani, wani ɓangare ne na imanin bawa. Daga cikin ayyukan da suke shiga cikin imani akwai ayyukan da suke na wajibi, akwai ayyukan da suke na mustahabbi. Amma waɗannan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a wannan hadisi, na ka faɗa alheri ko kai shiru, ka girmama maƙocinka, ka girmama baƙonka, waɗannan suna daga cikin ayyuka kyawawa na wajibi waɗanda sai da su ne imanin bawa zai cika. Idan kuma ya yi sakaci da su, ya zanto mai laifi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Babu wani abu wanda da faɗarsa da shiru a kansa yake daidai. Babu wani abin da faɗarsa daidai, shiru a kansa daidai. Idan alkhairi ne, to kai musulmi ana umarta ka ka faɗe shi, ka faɗi alkhairi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, to ana umarta ka ka yi shiru a kansa. Bal ana umartar ka ka faɗi magana mai kyau ga kowa da kowa. Allah ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala bai ce ku gaya wa muminai ba, sai ce ku gaya wa mutane, don ya nuna maka cewa kowa yana da wannan haƙƙin a kanka ka gaya masa magana mai kyau. Mumini ne ko ba mumini ba ne, musulmi ko ba musulmi ba, da musulmi da kafiri kowa yana da haƙƙin ka gaya masa magana mai kyau. Mutum ne na ƙwarai ko mutum ne ba na ƙwarai ba, yana da wannan haƙƙin. Shi yasa Allah ce wa qulu lin nasi, bai ce lil mu'minina ba. Sannan Ubangiji a wani gurin ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hi ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Ka gaya wa bayina, inji Allah, ka faɗa wa bayina su yi wa junansu magana mafi kyau. Wato in za su yi magana da junansu ko za su tattauna ko za su yi musayar magana, to kowa ya faɗa wa ɗan uwansa magana da tafi kyau, ba wai mai kyau kaɗai ba, ya gaya wa ɗan uwansa maganar da tafi kyau. Allah ce inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytan yana tunzura tsakaninsu. Wato yana so ya samu wata kafa, ya samu wata dama da zai haddasa tunziri a tsakaninsu. Don haka kada su yarda su bashi wannan ƙofa. Duk sanda za su yi wa junansu magana, to su faɗi alkhairi, su faɗi magana da tafi kyau, domin shaidan, in ji Allah, ce ya tabbata ga mutum makiyi ne kuma mai bayyana ƙiyayya. Don haka duk wata magana da za ta tayar da tunziri, da za ta kawo hatsaniya, da za ta tayar da hankali, aiki ne na shaidan. Kuma abin da yake so shine ya ga ya tunzura tsakanin al'umma, ya kawo fitintunu a tsakaninsu. Kai mu duba mu gani hatta a cikin harkar wa'azi, wanda kira ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, umarni ne da kyakkyawan abu, hani ne daga mummuna, amma Allah ya ce ayi mai kyau. Bai ce kawai ayi wa'azi ba daidai da ta kama. Ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Allah ce kai kira zuwa ga Ubangijinka ta hanyar hikima da kuma wa'azi mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan. In har abin ya kai ku yi jayayya da wasu da kake ma wa'azi, to ku yi jayayyar ta hanyar da tafi kyau. Kun ga a halin jayayya Allah sai ya ce billati hiya ahsan, ku yi jayayya ta hanyar da tafi kyau. Harshe yana da haɗari ƙwarai da gaske. Yanzu nan idan mutum bai kai kaffa kaffa game sha'anin harshensa ba, sai ya kai shi ya baro, sai ya jefa shi cikin fushin Allah, ƙarshe ya jefa shi cikin azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokuta daban-daban ya nusar da al'umma, ya gargaɗe ta game da Kame harshe da kiyaye harshe. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha yazillu biha fi an-nar ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib. Mutum zai iya magana, ya furta wata magana, bai fahimci abin da take ɗauke da shi ba na haɗari, amma ta zanto dalilin da zai sa ya zame ya rubuta a cikin wuta, ya yi tafiyar da take tsakanin gabas da yamma a cikin wutar jahannama. Kalma ce ta fito daga bakinsa, magana ce, zance ne ya furta shi, bai tauna shi ba, bai tsaya ya fahimce shi ba, ya zama sanadiyyar da zai zame cikin wuta ya yi tafiyar da take tsakanin gabas da yamma. Haka nan a ruwayar Imam Ahmad da Tirmidhi daga shi Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati la yara fiha ba'san yahwi biha fi an-nari 70 kharifa. Ce mutum zai iya furta zance yana ganin ba komai ba ne shi a wurinsa, ba wani abu ya faɗa ba, bai faɗi wata magana mai zafi ba, bai faɗi wata magana mai ciwo ba, bai faɗi wata magana mai haɗari ba. Annabi ya ce a dalilin wannan maganar da zai furta ya gangara a cikin wutar jahannama, ya gangara cikin wutar jahannama tafiyar shekara 70. Tafiyar shekara 70 ƙasa yake yi, da yake nuna maka haɗari, haɗarin maganganu da muke furtawa suna da haɗarin gaske. A wata ruwayar da take cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi biha balan yarfa'uhu Allah biha darajat. Mutum zai iya furta zance da yake ɗauke da yardar Allah, bai zaci ma wani abu yayi na azo a gani ba a tunaninsa, amma a dalilinsa Allah ya ɗaukaka shi darajoji, ya ɗaukaka shi darajoji a dalilin wannan maganar da ya furta mai kyau wacce take kunshe da yarda Allah. Sannan ya ce kuma mutum zai iya furta magana mara kyau da take kunshe da fushin Allah, bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma a dalilin ta ya gangara cikin wutar jahannama. A hadithin Bilal ibn al-Haris radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innar rajula la yatakallamu bil kalimati ma yadhunnu an tablugha ma la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yadhunnu an tablugha ma man tablugha ma balagat yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah. Mutum zai iya furta magana ta yardar Allah, ba zai tsammaci za ta kai inda ta kai ba, ba zai yi tsammanin za ta je inda ta je ba, amma Allah sai ya rubuta masa yardarsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi. Tsawon rayuwarsa ya yi ta cikin yardar Allah a dalilin kalmar da ya faɗa wacce bai zaci ma tana da wannan darajar ba. Sannan ta ɓangare guda Annabi ya ce, innar rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubu Allahu alaihi biha sakhatahu ila yawmi yalqa. Mutum zai iya furta zance bai ɗauke shi a bakin komai ba, ba zai zaci zai kai inda ya kai ba a gurin Allah, amma Allah ya rubuta masa fushinsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi. Wato gaba ɗaya rayuwarsa ya yi ta a cikin fushin Allah, bai sani ba, a dalilin wata magana da ya furta Allah ya fushi da shi a kanta, Allah ya bar shi a cikin fushinsa har ranar da zai haɗu da shi. Wannan yana nuna maka haɗarin harshe, haɗarin maganar da muke furtawa. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Mu'adh ibn Jabal wasiya, ya kama harshen sai ya ce, ka riƙe wannan, ka kame wannan. Mu'adh ibn Jabal ya ce, ya Rasulullah, mu'akhadhuna nahnu mu'akhadhuna bima natakallamu bih, yanzu maganar da muke yi za a kama mu akan ta? Da yawa mutane suna zaton cewa maganganunsu ba sa daga cikin ayyukansu, alhalin ba haka ba ne. Duk wata magana da muka yi tana cikin aikin. Da farko Mu'adh ibn Jabal haka yake zato, Shi yawa mu ana nahnu mu'akhaduna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, abin da muke furtawa Allah zai kama mu da shi. Annabi ya ce sakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'az. Yace akwai abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan fuskokinsu, ko ya ce akan karan hancinsu, in ba abin da harasansu suke girba ba. Abin da harasansu suke girba musu su ne suke sawa Allah ya kifa su a cikin wutar jahannama ta fuskar su ko ta karan hancinsu. Shi yasa Allah ya gargaɗi, ya gargaɗi, ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hakika mun halicci mutum, ko mun san abin da zuciyarsa take saka masa, mun san abin da ransa yake saka masa, mun fi shi kusanci sama da jijiyar wuyansa. Lokacin da masu haɗuwa mala'iku biyu suke haɗuwa ta damansa da tagunsa, ma yalfizu min qawlin, ba maganar da zai furta illa ladaihi, face akwai mala'ika tare da shi, raqibun yana sa ido a kansa, atidu kuma yana rarci. Saboda haka magana tana da haɗari, tana da haɗarin gaske. Ya zo cikin hadisin Samura ibn Jundub da Imam al-Bukhari ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki wasu mala'iku guda biyu sun zo sun tafi da shi, suka nuna masa wuta da 'yan wuta. A cikin wuta ya ga wani mutum da ake fafe bakinsa daga abin nan ɗinsa, kumatunsa har zuwa ƙeyarsa, daga hudar hancinsa har zuwa ƙeyarsa, daga idansa har zuwa ƙeyarsa, dama da hagu. Annabi ya tambaye su, wannan fa wane ne, wato me yayi ake masa irin wannan azaba? Suka ce da shi, wannan mutum shine mutumin da zai sammako ya je ya share wata ƙarya da za ta game duniya, zai sharara wata ƙarya da za ta gama duniya. A lokacin da Allah annabi yake faɗa masa habbai wannan maganar, abu ne mai wuyar fahimta, mutum da safe ya ƙarya ta gama duniya. A lokacin babu hanyoyin sadarwa, labari daga gari zuwa gari sai a yi wata, a yi shekara bai je ba. Matafiya suke ɗaukar labarin gari zuwa wani gari, babu hanyar sadarwa. Amma annabi yake faɗar wannan cewa za a samu mutumin da zai yi ƙarya da safe ta ƙara ɗaya duniya. Sai gashi yanzu muna gani, mutum zai ɗauki wayarsa, yana kwance akan gadansa, akan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da gwadansa, ya zauna ya sharara ƙarya, ya jefa ta a cikin yanar gizo-gizo, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta karaɗa duniya. Na China ya gani, na India ya gani, na Amerika ya gani, na Egypt ya gani, da kowace ƙasa da yake duniya zai iya ga wannan ƙaryar da ya sharara. Za ta cutar da al'umma, ta cutar da addininsu, ila ta cutar da zaman lafiya. Shi dole ne mu kiyaye harshen. Mun zo wani lokaci na siyasa, wasu da wannan harshen suke neman abinci, ba su san haɗarinsa ba. Yadda yake shigar da kai aljanna cikin sauƙi, haka nan zai kifa mutum cikin wuta cikin sauƙi. Shi ce gabar da tafi kowace motsi a jikinmu, ba gabar da take motsawa a jikin ɗan adam irin harshe. So duk magana da zai sai ta motsa. Kana zaune tana motsi, kana kwance tana motsi, kana tafi tana motsi, kowane lokaci motsi take, kuma motsi cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. To kuma tana da haɗarin gaske. Mu kiyaye harshen mu, mu san me za mu faɗa, me za mu faɗa akan ƴan uwanmu, me za mu faɗa akan abokan husumar mu. Mu sani cewa duk kalmar da za mu faɗa tana nan rubuce, kuma za a yi mana hisabi a kanta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Don haka a kiyaye harshe, kada a yi wasa da harshe, kada a zaci cewa maganganu da ake faɗa a ce hamayya ce ta siyasa, don haka dimokuraɗiyya ta yarje mana, wane ne constitution ya yarje mana. In constitution ya yarje maka, Allah bai yarje maka ba, ka faɗa abin da ka ga dama. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku faɗa wa mutane kyakkyawar magana. Duk sanda zaka faɗa, annabi ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. In alkhairi ne ka faɗe shi, amma in sharri ne to ka ba bakinka kai shiru, don wannan yana da haɗarin gaske.